Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu wato Fatima a wato Abdullahi ta fita daga cikin shirin, wato a inda saboda dalilin na bako, wanda shirin ya kamata a ce mutum uku ne, wanda kuma ta fita saboda bakin namu mutum biyu ne. To tare da fatan mai kallon mu zai fahimta, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin manya-manyan baki guda biyu, wanda ɗaya bako ne, ɗaya kuma ba bako wani san kun kalle shi a dukkanin shirye-shiryen mu na baya. Wanda a farko muna tare da Honorable Joshua Ishaya, yawa Honorable Joshua Ishaku, wanda yake kuma wato tsohon kansila ne a nan Bwari da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma yana da muradin wato dan takarar wato a shugaban karamar hukuma wanda zai wakilci Bwari din a daidai jam'iyyar ta APC. A gefe guda kuma muna tare da wato a Dr. wato Ahmed Alhassan, wanda yake mai fashin baki ne da sharhi akan al'amura. To ranku da barkanmu da shigo a cikin shirin.
Barkanmu da safiya.
Na to alhamdulillah, ranka ya barka da wannan lokaci.
Barkanmu da safiyan yau, jama'a masu kallon mu.
To alhamdulillah, ranka da bari mu fara da kallon wato jawabin mai girma shugaba, tsohon shugaban kasa, tsohon mataimakin shugaban kasa kuma dan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar. Bari mu ɗauki ɗaya daga cikin jawabansa a cikin abin da ya yi, inda ya maganan cewar wato Najeriya tana da buƙatan ta ringa yin wato wa'adi shekara 6 kawai ba tare da neman tazarce ba, wadda shi hakan zai ba wa dukkanin yankuna, ba batun maganan karba karba daga wannan yanki zuwa wannan yanki, wanda yankuna biyu su suka yi shahara a Najeriya, wanda shi zai iya dama dukkanin wannan yankuna. Honorable Joshua Ishaku, ya ka kalli wannan jawabi da wannan shawari da Alhaji Atiku Abubakar ya bayar?
To jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda ka faɗa, shi mai girma Atiku Abubakar mutum ne wanda yau za mu ce da shi dattijo ta fannin siyasa. Abinda ake ce da shi experience, yana da experience. Tun 1999 yana takara, ya zama mataimakin shugaban kasa a mulkin Obasanjo, tsohon shugaban kasa Obasanjo. To kamar yadda ka ce, ya ba da shawara ne. Shawara ba za a ce ba ta da kyau ba. To amma shawaran da ya bayar a nashi kenan nufin yana gani idan aka je a haka za a fi samun sauƙi. To amma shawarar nan kam za ta je National Assembly. National Assembly ne za ta tattauna. Kuma shawaran ai ba za ka kai ta haka nan kai akan matsayin kai
As individual.
As individual ba. Kana iya sponsoring bill Killa ta fannin senator ɗin shi ko ya samu ɗan member wanda zai sponsoring bill ɗin nan a National Assembly.
Bill.
To za su totona. Kagan idan aka totona, in aka samu majority ta yarda da wannan shawaran shi, za a kai ma shugaban kasa. Idan aka totona, za ta passing first reading, second reading, third reading, kafin nan a kai ma shugaban kasa. In ya kuma amince da wannan shawaran, kafin zai sa hannu ta zama Ta zama doka a ƙasar Najeriya.
doka.
Amma a yanda muke a yanzu a Najeriya, to two terms ake yi, shekara huɗu huɗu. In ka gama first term, ka sake nima aka zaɓe ka, ka gan sai ka koma second term, second tenure kenan.
Shekara 8. ka nemi
To
Na'am, to ranka daɗe, ya ka kalli wannan jawabi na shi, ƙari akan abin da shi Honorable a Joshua ya faɗa?
Eto, kamar da ya faɗa, Atiku ra'ayinsa ne wannan. Kuma ba za kamar ba za mu ce yana da dama ya kawo ra'ayi tun da shi ɗan ƙasa ne. Amma ni a matsayina ni ma na ɗan ƙasa, wannan gurguwan shawara ne.
Na'am, me yasa ka faɗi haka?
Me yasa na faɗa haka? Za ka duba, ana maganan shekara 8. Ita shugabanci da matsalolin Najeriya tana da yawa. Idan mutum yana so ya yi aiki, kana ganin shekara 4, wani abubuwan ma sai ka ga an gama shekara 4 ma ba a taɓo shi ba. To in ka ga shugaba Ya daɗe, zai iya samun lokaci ya ciye burin shi gurin tafiyar da ayyukansa. To amma ka kawo shekara 6, maganan da shi ya yi, hujjan shi da ya kawo, wai kowane yanki yanki za su iya samu in ana mulki, wannan ma ba lalle ne ta yiwu ba. Ana mulkin shekara 8, in ayi mulki ya je Niger Delta from minority tribe, Ijo. So ba maganan wai lallai ne sai an yi shekara shida shida ba. Da daɗewa mutane sun tashi kawo irin wannan, akwai wanda suka ce shekara 7, single term. To me yasa mu za mu yi namu shekara 7? Ita demokradiyyar duniya gaba ɗaya kowa ne suna yin irin nasu, amma sau biyu. Me yasa ake so? Saboda mutum ya ɗan ɗau lokaci. Kuma ba lallai ba ne don ka ci zaɓe sau biyu. Jonathan sau ɗaya ya yi, kuma na biyun kaga bai ci zaɓe ba. To duk dai ya danganta yadda mutum ya bi da aikinsa. Na ganin constitutional issue ne, kamar yadda Honorable ya faɗa, sai ta je National Assembly.
Bari in ƙara ma tambaya ba ga wannan, mu kalli ƙarin kasafin kuɗin da aka samu na naira tiriliyan 2.1 akan abin da aka yi, wato a supplementary budget. Me za ka iya cewa a kai?
Eh, to na ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka yi magana, wanda fiye da rabin kuɗin zai je gurin tsaro ne. To mun daɗe muna kashe kuɗi akan tsaro.
Ba kaɗan ba.
Kuma ba ƙaramin kuɗi aka kashe akan tsaro ba. Har yanzu kuma da ƙyar ne za ka ga abin da wannan kuɗin da aka kashe ya kawo, don kullum rashin tashin hankalin karuwa yake. To ni na fi duba, na fi yadda mu gyara harkan talauci da ayyuka. Wannan kuɗin da za mu dinka kashewa, wannan mutane da suka shiga suna wannan kashe-kashe, suka shiga wannan banzan hali, mummunan gwamnati ne ta haddamar da wannan abubuwa din. To me yasa za ka ɗinka sayan kayan aiki kana kashe mutanenka, bayan ga haƙƙinsu, ka ba su haƙƙinsu su zauna lafiya? Me amfanin shi? To ni gaskiya haka kuma the same kuskuren da aka dinka yi, shi ma wannan ya zo ya ci gaba da ita. Sai kuma maganan cire talauci. Ban san ya za ka yi ka cire talauci ba kana raba ma mutane kuɗi.
Lalle dai kam.
To ta yaya talauci ba.
Tunda ba sana'a kake horar da su
Ba sana'a ka horar da shi ba. Yanzu ka ɗauki, yanzu akwai wani ko miliyan 200 ka bashi, cikin wata ɗaya zai zo bai da kokobo.
Wallahi zai iya karewa.
Eh, dan ba shi da ma yadda zai iya tafiyar da kuɗin, bai san harkan kasuwanci ba, bai san wani abun nan ba.
Ba shi da horo akan abin.
Ba wani horo. Ka ɗauka kullum kana rarraba mata kuɗi, haka kuɗin zai dinka zama bai da amfani.
Na'am, kai dai wannan tsarin baka yadda da shi
A, ban yadda da shi ba. Na fi yadda da gwamnati ta yi amfani da kuɗi ta buɗe kamar skill acquisition center, kamar me kenan Yawa, wurin horar da sana'a, wanda mutum zai je ya ji amfani da abin da ya koya, ya nemi abincin da zai ci.
wajen horar da sana'o'i.
Ya fi.
Na'am. To a Honorable, barin dawo gare ka. Ka yi kansila a karamar hukumar Bwari, wanda kuma yanzu kana neman shugaban karamar hukuma dai ta Bwari din. Ku ne kuke kusa da al'umma, ku ne kuke jin koken al'umma a kowane lokaci. Shin ya kalli waɗannan kuɗaɗe, musamman ma a shi a Honorable Ahmed ya yi wasu maganganu, batun magana ya ce shi bai da tsarin gwamnati da ta kawo na batun cire mutane wai wato daga cikin talauci, wanda ba horar da su sana'o'i ake ba, kawai kuɗi ake ɗauka a ba su, wanda kuma talaucin ya riga ya yi katutuwa a jikin mutum. Yanzu idan ka bashi kuɗin, kawai zuwa zai je ne abin da zai ci, ba wai abin da zai sana'a ba. Amma ya kalli magana.
Kamar inda shi Honorable Ahmed ya faɗa, gaskiya lokacin da na yi kansala, na samu wata shawara da aka kawo min, wato ta fannin skill acquisition.
Koyar da sana'a.
A koyar da sana'a. Na duba shawarar, na gan na na gamsu da shawarar.
Ka gamsu da shi.
Sai muka fara program akan mata da 'yan mata. Me yasa muka yi wannan program? Idan na mace tana da sana'a, to ai gida za ta samu lafiya. Ɗan abu da ta koya ta mai da shi kasuwanci, kobo da taro za ta dinga tarawa Tana dahuwa a gida.
Na'am.
Kagan ta taimaka ma mai gida.
Mai gidanta.
Ya muka yi? Da muka fara da mata guda 100.
Na'am.
Na shirya ne da ita wanda ta organizing program ɗin akan kowace mace akan 10,000 da kayan da za a siya na training da kuma certificate wanda za a bayar bayan an gama koyar da su.
Na'am. Na'am.
Wato a cikin mako 3 zuwa mako 4 sai a gama program.
Eh. Na'am.
Idan suka koya, sun koyi yin cincin, sun koyi yin cake, sun koyi yin sabulu, sun koyi ɗinki.
Na'am, da saƙa.
To kagan a hankali a hankali ina ta biya.
Mm. Na'am.
Wato kowane session na training miliyan 1.
Na'am.
To ni kuma a hankali a hankali nike ta biyan kuɗin.
Na'am.
In na ɗan samu taro sisi san biya.
Eh. Sai ka biya.
Muka yi guda 100 first session ɗin muka gama.
Na'am.
Sai na gan program ɗin tana da kyau.
Na'am.
Wato har Bournvita ma an koya musu yadda ake Bournvita.
Eh. Yanda za su sarrafa shi.
Sai muka ci gaba, muka gama daga da Dutse, da yake Dutse ward tana da tana ta, ta, tana da faɗi sosai.
Na'am. Yana cikin ƙarƙashin hukumar ka ne. Na'am, tana da gunduma da gunduma da yawa.
Mazaɓanta, mazaɓan Dutse ward guda 105 ne.
Wai!
Tana da faɗi sosai har Fafe.
Lalle dai kam. Na'am, duk yana cikin a nan Dutse.
Da muka gama da guda 100 ta fannin Dutse, muka je Fafe, muka sake yin guda 100.
Mm. Na'am. Na'am.
Haka idan muka gama ta nan mu koma nan har muka yi mata guda 600.
Wai, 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 wai.
To in gaya maka, na sauka a councilor a 2019, wato na yi councilor 2016 zuwa 2019.
Mm. Na'am.
Na sauka na sake nima na sau biyu.
Na'am.
To har yau akwai mutane da yawa wanda sun maida wannan sana'an da suka koya ɗin ya zama kasuwanci, sun dogara da shi.
Wannan abin da suka koya ɗin sun dogara da shi.
To ka gan idan aka yi irin program ɗin nan ward by ward, local government by local government, to faɗin Najeriya duka za a taɓa mutane.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Kai ma dai kana da ra'ayi irin na shi Honorable Ahmed na cewar a inganta harkar sana'o'i, ba wai a ringa ba mutane kuɗi ba.
Yanda ka ba wai a dinga ba ma mutane kuɗi ba. In ka ba ma mutum kuɗi, to abu ne da ban san yanda bai san zafin kan nema ba, bai san yanda zai amfani da kuɗin ba, sai dai kawai ya kashe su.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
To in ya kashe su ka ga ya yi asara, gwamnati ta asara, ba samu cin gaba ba.
Mm. To kenan yanzu da kake neman shugaban ƙaramar hukumar ita Bwari, kenan kana ganin kana da wani tunani da za ka ƙara faɗaɗa irin waɗannan ayyukan da kai a lokacin da kake kansila ma, kenan ka horar da mata da matasa kusan mutum 600, ina kuma a ce yau kai shugaban ƙaramar hukuma ne.
Ai to ka gan a hukuman ƙaramin hukuma irin na local government da muke da su, inda jama'a ta fi yawa kenan, inda muke da filayen noma kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
To me ya kamata a yi? Ai mu koma noma, a koma kiwo, kiwon kaji, kiwon kifi, a dawo da fadama, a yi a koya ma jama'a.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ka gan a ce a bayan gidanka kana da inda kake kiwon kifi, kana da inda kake kiwon kaji, kana da inda kake ɗan nomanka.
Na'am.
To in gaya maka, idan aka yi haka za a koshi.
Mm.
Saboda yunwa takan kawo abubuwa da dama, sai gan an samu rashin jituwa.
Na'am. Mm. An samu rashin.
Amma idan aka yi haka aka koma noma, to gaskiya za a samu sauƙi.
Na'am.
Noma ce ita ce sana'an da za a yi a samu employment.
Mm. Na'am.
Ko a America noma suke yi, da yawansu noma suke yi.
Ƙwarai da gaske.
Ba masu noman da suka kai America noma.
Mm.
Me zai sa Najeriya ba mu koma ga noma ba?
Harkar noma ba. Na'am.
Idan ka koshi me kake nema?
Lalle ba tashin hankali.
In ka nome, Allah ya kawo amfanin gona, ka ɗiba wanda za ka ci da kai da iyalinka, wanda ya rage ka sayar, a biya kuɗin makaranta, a samu a sayi tufafi da sauran.
Ƙwarai da gaske. Shi kenan.
Me kake so kuma a duniyan nan da ya fi Koshen ciki.
Gaskiya dai kan. A Honorable Ahmed, mu kalli batun conditional cash transfer da a yanzu haka ita wato a Minista Betta Edu, wato minista na abin shafi harkar na jinƙai, da kuma irin badakala da ake zarge-zarge an yi shi a gwamnatin ta shuɗe ta Muhammadu Buhari, da kuma irin yadda ita wannan gwamnatin ta zo ta kuma ta ƙara tabbatar da wannan shirin. Shi ya kake kallon batun wannan shiri na conditional cash transfer?
To, maganan kenan da muke ce a kai. Saboda ka ɗauka nawa ne suka ci su bayar? 25,000.
25,000.
Kwana nawa zai ma mutum?
A dai wannan marran kan.
Fi sabilillah, kwana nawa zai ma mutum?
Idan ma mutum yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku ko huɗu.
To, cefanen kwana 2 ne, Asabar da Lahadi ya ƙare. Ka koma baya, ka koma gidan jiya kenan.
Na'am.
Sai gwamnati kuma ta tsaya ta ce ai mun ba shi kuɗi.
An ba shi dubu ashirin da biyar.
Ko ba haka ba? To, duk wannan ba ita ba ne. Kamar dai da ka ga yanzu tsarin da ya yi a matsayinsa na kansila fa kenan. To irin shi wannan hanyar da ya kamata su bi kenan, su yi haɗa kai da local government, su haɗa kai da kansiloli, kansiloli su je ward ward nasu, fitar mana da jama'a kaza. Yanzu ni ban gashi dai ina jin labarin, amma yau ba zan iya nuna maka ga wane ya ci albarkacin wannan abun ba. Sai dai in ji labari, ni sai in rasa ma in ce ko iskoki ne suke bi da daddare suke raba.
To.
To ban gani ba.
Lalle fa.
Sai dai in ji labari a gidan jaridu, mu ma mu tsaya muna yayaɗa, mu tsaya muna wannan abubuwa. Wannan ba daidai ba ne. Kamar ta yadda in dai suna so su raba mutane da sun ce za su cirar da mutane miliyan 100 daga cikin talauci, in ji tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Talauci.
To suna maganan China. China ta cire mutane miliyan 600 daga talauci a cikin shekara 10.
Ƙwarai da gaske.
Amma haka suka yi, raba musu kuɗi suka yi? Ba raba musu kuɗi suka yi ba. Horar da su, shi yasa yanzu aka je mutum a gidansa yana da industry.
Ƙwarai da gaske.
Ka duba yanzu shi da kanshi yake gaya ma yanzu kila in yana tafiya hanya sai dai wata tana tsaya tana gaishe shi bai santa ba.
Ƙwarai da gaske. Suna da yawa. Na'am, tabbas. To idan ka kalli tsarin yadda gwamnati ke tafitar da ita, kuma irin shirye-shiryenta da irin abubuwan da ta sa a gaba da irin mukamai da ake ta rarraba, ya ka kalli ta wannan tsarin gwamnatin, Honorable Ahmed, har yanzu?
Mukamai da ake ta rarraba?
Eh.
To har yanzu dai ba a dai canja inda ake yi da ba. Tunda yanzu akwai zargin ana sayarwa da kuma daɗin ma abubuwan da ta faru kenan, wanda na san wanda suka saya, kuma yanzu ma na san wanda an suna da an nema kuɗi a gurinsu, waɗansu suna zuwa su sassayar da kaddarorinsu su biya.
Waɗannan zarge-zarge.
To in yau za a bani
Aiki.
Managing director, sai na je ina da gida ko ina da fili da dama na ajiye saboda yara, na je na sayar da ita, na ɗauko kuɗi na kawo, na zo da niyan aiki?
Sai ka fanci abin da ka kashe.
Kasuwanci na zo yi ai. To an mayar da ita kasuwanci. Abin da kuma yake faruwa yanzu kenan, abin da ya faru da kenan. Saboda haka babu canji har yanzu dai, kwalliya bai ta biya kuɗin sabulu ba.
To.
Tunda dai demokaradiyan aka ce saboda za wannan abun nan, amma har yanzu dai babu wani canji. Kuma wannan abun ba zai kawo mana ci gaba ba, sai dai ci baya.
Na'am.
Za ka ɗauka, in za ka yi ɗauka mutane ka ɗauke su, kamar misali kwanakin baya da aka raɗa wani yaro ɗan Kashim Imam.
Eh, FEMA.
Chairman na FEMA. Kaga wannan bai dace ba. Me yasa na ce bai dace ba? Yes, ɗan Najeriya ne. Yaushe ya gama NYSC? Chairman na board ka ɗauka ka bashi, bayan a cikin jam'iyyan kaɗin, a cikin jam'iyyan kaɗin akwai waɗanda suka yi wahala
Ma'aikata. Tun tsohon shugaban ƙasa.
tun tsohon shugaban ƙasa.
Suka kuma yi wahala.
su ma Yara ne, kuma suna da ilimin, kuma suna da experience, kuma su ma suna cikin youth group din. Sai ka ɗauko wani wanda ubansa yana nan shine chairman na TETFund, wanda kila in ka tambaye shi yanzu kila bai da katin zaɓe.
Lalle dai kan shi uban ma kansa, ba ma yaron ba.
To yaron nake magana. Kila bai da katin zaɓe, bai ma san da ake zaɓe ba. Ka ɗauko ka bashi. To abubuwan da yake faruwa kenan, wato trading ake yi.
Na'am.
To kuma duk abin da aka za trading, Riba ake nema, amma riban ba na ƙasan ba, na aljihun mutane. To shine kawai.
To barin da ɓangaren Honorable a Joshua Ishaku, ka dai ji abin da muka taɓa batun maganar zarge-zargen da ake ita wannan gwamnati na cewar ana zarge-zargen wasu suna sayan waɗannan wato mukamai da ake ba su da kuɗinsu, wasu kuma ana neman kuɗi a wajensu. Shi da ka tafi akan haka, menene makomar ƙasar nan a gaba?
Gaskiya baya aka yi.
Na'am.
In dai ana haka, to ba cin gaba ake yi ba, baya ake yi.
Baya ake komawa.
Bai kamata a ce an yi haka ba. Eh, mun san siyasa, demokradiya, siyasa ke kawo ta. Ta fannin siyasa ne kake nima, kuma akwai wanda suke taimaka maka ka nima makami ko matsayi.
Na'am.
To ko da ma za ka taimaka ma mutane, bai kamata a ce sai wani ya kawo kuɗi kafin a taimaka mashi ba. Bai yi ba, tsarin nan bai yi ba. Gaskiya a gyara, a duba a gyara. Ba ta yi ba ko kaɗan.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ba ta yi ba.
Na'am, to a Honorable, a kana neman wato a shugabancin ƙaramar hukumar Bwari. Menene tsare-tsaren ka bayan kiraye-kiraye da al'umma suke taimaka na cewar ka fito ka tsaya musu domin sun ga rawar da ka taka, sun ga kamun ludayinka a lokacin da kai kansila ƙaramar hukumar Bwari? Wasu irin shirye-shirye da wasu menene manufofin da kake ganin cewar za ka kawo ƙaramar ita hukumar Bwari?
Eh to, kamar yadda na ɗan baya na lokacin da na yi kansila na Dutse Ward.
haska
To Bwari Area Council yawancinmu manoma ne.
Na'am.
Ana ce da ita food basket ta Abuja.
Na'am.
Me ya kamata a yi a Bwari? Ai idan muka koma ga al'ummanmu, yawancinsu noma ake yi. Noma muke yi.
Na'am.
To kagan tsarin nan tun daga farko, idan Allah ya sa na samu kujeran Bwari, to ni gaskiya noma za mu fuskanta a Bwari.
Za a inganta. Na'am.
Na ɗaya, muna da dam. Dam da take Abuja tana Usuma Dam ne. Usuma Dam kuma a Bwari take. To kagan dole ne in neme wato wanda Kwararru fannin kiwon kifi.
ƙwararru. Na'am.
Zan kawo su ne a neme fili inda za a buɗe gonan kiwon kifi, tunda muna da dam, muna da kuma jama'a.
Kifi. Na'am.
To idan kuma ka yi haka, sai ka haɗa da poultry, sai ka haɗa da lambu, inda za a dinga growing vegetable, wato za ta zama community ne na kanta.
Na'am. Na'am.
Lokacin da za a samu wato waste, ruwan da aka yi kiwon kifi da shi, kagan taki ne, ana noman lambu da shi.
Na'am.
Waste da za a samu a poultry taki ne, ana noman lambu da shi. To ai kaga idan ka gina irin community ɗin nan, to Bwari za ta zama yadda ake ce mata food basket of FCT. Daga Bwarin nan za a gan abincin da za ta fito. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, hanyoyi ba su da kyau. Za mu dawo da works department a dinga direct labor. A bar zancen yin contract, ka dawo da works department, ka siyar musu mashina wanda za su dinga buɗe filaye, buɗe hanyoyi zuwa kauyukanmu. To ka ga idan aka yi haka, za a kawo development daga gona zuwa cikin gari. Ai ba za a samu matsala da zuwa da abincin amfanin gona zuwa cikin gari ba.
fito ba.
To kagan abubuwan nan ya kamata local government ta ce ta yi.
Na'am.
Idan ka yi haka, ka ba da ruwa, ka taimaka a samun lantarki har ga kowane kauye da ke Bwari. Wa zai so ya zo cikin gari? Ai za ka yi zama a gidanka, a ƙauyenka, kana nan ga fili, ga noma, kana sana'anka, kuma Za a samu da cin gaba.
A ƙauyenka kawai ka huta ka ji daɗin ka can. Kwarai da gaske.
To ka ni shirin da nike da shi kenan game ga mutanen
To Honorable Ahmed, a jiya satin da ya gabata har yanzu da ɗalibai da iyayen yara suna ta wato a basu suna ta nuna fushinsu dangane da yadda majalisa ta ƙi yadda da cewar ita gwamnati ta ɗauki nauyin ma'ana ɗalibai su ma'ana su yi zana jarabawar WAEC kyauta da kuma batun JAMB da dukkanin wasu jarabawa, wanda a yanzu halin ilimi ya shiga abin da ya shiga. Menene ra'ayinka dangane da yadda ita majalisa ta ce ita sam bata yadda da haka ba, kawai a biya kuɗi a ji a zana jaraba?
Eh to, ka san dama shi ilimi neman ta ake kuma saya ake, sai ka kashe kuɗi kake nema. Amma a matsayinmu na Najeriya, tunda za a ɗauki miliyan 165 a saya ma sanata mota ɗaya, sanata, kowane sanata ɗaya.
Kwarai da gaske.
Mota shiga.
Mota ta naira miliyan 165.
Miliyan 165. Don a matsayina na uba an biya min 20,000 kuɗin JAMB na yaro, ai ba mun yin komai ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? To saboda yanzu idan ka haɗa kuɗin motoci sanata 109 ko?
Da muke da su.
Ka haɗa wannan kuɗaɗen, wannan kuɗin da za a biya na WAEC ɗin, jihohi nawa za a biya ma yaran da za su yi? Ka zauna kai calculating. To amma kuma wayannan mutanen fa suna da motoci fa. Ba ba su da motoci ba ne ba, dan ba talakawa ba ne a gurin.
A tunda sun shiga sun je sun yi kamfen ai da ƙauyuka da wayewa.
Suna da motocinsu. To saboda haka wani lokaci Hausawa suka ce bera da wari da dama da sata. Su iyayen 'ya'ya da yara gaskiyansu ne, saboda sun gani da ake taba da kala da kuɗi.
Subhanallah.
To kuma ga sunan su na ɗaya ga wahala, ga tsadar rayuwa, ga ba sana'an yi, ga babu abubuwa barkatai, babu kai ko babu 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 yayi yawa ne.
tsadar rayuwa,
Dan komi ma babu ne kawai. Abin da kawai muke da shi shine wanda Ubangiji ya bar mana shi kyauta.
Na numfasawa.
Numfashi da wasu abubuwa shine kawai dan Najeriya yau zai ce maka gashi abin da yake da shi. Wannan kuma su ma dan ba su da hanya ne, da sai an saka mana mita muna biya.
Na'am.
Of course.
Muna tare da kai.
To saboda haka ni wannan ina goyon bayan ɗalibai, dan nima uba ne. Yawa, ina goyon bayan yara ɗalibai, na ba goyon bayan iyaye da suka su yadda da wannan halin da 'yan majalisa suka jefar da wani abu. Saboda ba taimakawa, babu wani abun da suke taimako. Da yanzu lokacin kamfen ne za su ce maka ai ga abin da za mu yi. In suka je abin da za su gaya, lokacin da za su je su yi addressing student union za su gaya musu ga abin da za mu yi. Yanzu sun samu sun shiga dress allowance kawai na saka kayan saka millions of naira. Ka ji abin da lokacin tsohon sanata Shehu Sani ya ce ai.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Ya ce ana ba su mene miliyan 13 kowane wata. To nawa ne kuɗin WAEC? Nawa ne kuɗin JAMB? Fi sabilillahi fa, inda za a yi wannan badakala din. To Saboda haka daidai ne abin da suke iyayen yara da yara daidai ne suka yi.
Lallai dai ka. Na to Honorable, a kai me zaka yi kara kan haka, domin ko kuna cikin al'umma tsundum ne?
Yana cikin talakawa.
Gaskiya kan bugu da kari zan ce itatuwa ne sun haɗu a kan juna.
To lallai dai kam.
To kagan idan aka haka, me ya kamata a yi? Ta sama za a fara ɗaukan su. Amma wannan ya kamata a ce sun ɗan hakura, sun ɗan dakata. Ko da yake tsari ne da aka musu, tana cikin tsarin da aka musu.
doka ya Bayar.
Doka ta bayar haka, amma ya kamata irin laluran da muke ciki a Najeriya da sun ɗan dakata. Wanda ya fi zafi yanzu yadda muke na saman kenan a ɗauke ta, amma sun je sun ɗauka daga kasa, to dole a samu baraka.
Kwarai da gaske.
So ni shawara ne zan bayar, a kara haƙuri. Su ma idan ko da doka ta Ba su yancin, ta ba su dama su sayi motoci, da sun ɗan hakura, sun ɗan dakata a ɗan samu sauƙi kafin nan a yi wannan.
Honorable, sau tari yawanci idan kamar yadda ya magana batun wajen yaƙin neman zaɓe, ba maganganun da 'yan siyasa suke wa mutane ba shine abin da suke idan suka shiga ofis ba. Yanzu kai ma kana ɗaya daga cikin system ɗin na harkan siyasa. Sau da dama za ka samu mata da matasa sukan fito ku shiga lungu da saƙo na sassa na ƙaramar hukuma domin zuwa yaƙin neman zaɓe, domin neman ƙuri'un mutane. Daga baya kuma idan aka ci, shin kana da ra'ayin cewar idan ka ci kai ma ya kamata a ce akwai wani abun da, domin ka ba da misalin abubuwan da kai na shekara na mutum 600 da ka horar da su sana'o'in yi a lokacin da kake kansila. Shin yanzu idan ka zama chairman na ƙaramar hukumar Bwari, me za ka iya ƙarawa kai?
Eh to, ka gan ya kamata al'umma mu kalli mutum, mu dubi mutum. Akwai wata jarida da takan ce gaskiya ta fi kobo.
Lallai dai kam.
To idan mutum ya zo ya fito nema, to ku kalle shi, shin wannan an san shi, an san shi da wani hali ne? Kakka je akan kana nima ka je kana ma mutane karya. In ka yi karya ba ka samu ka cika ba. Shi ya sa na sa wannan karin maganan da jaridan nan take cewa gaskiya ta fi kobo. Ai goma ka gaya ma mutum gaskiya. Abin da za ka iya yi shi ne za ka yi. To in Allah ya baka dama ka yi fiye da haka, ka gan za a yaba maka. Amma in ka je ka lallashi mutum, ka gaggaya ma mutane karya don ka samu kujera, to ka gan ya zama yaudara. Ka yaudare al'umma. To mu kuma al'umma, kamar yadda na faɗa, mu kalli mutum, mu duba shin wannan wani irin mutum ne kafin mu zaɓe shi, mu lura. Saboda shugabanci da mu al'umman da ake mana shugabancin, ai partnership ne ake yi. Shin wannan in mun zaɓe shi zai cika alkawali, zai yi daidai, wani irin mutum ne? Kada mu ɗauka kuri'anmu mu ba shi ya abin nan, in ya samu kuma ka gan ya haye, tunda karya ne, ya zo ne ya yaudari mutane da kalaman karya, ka gan ba za a gan shi ba kuma ba zai cika alkawalin da ya yi ba. So ni shawaran da zan bayar kenan.
Na to ina ganin lokaci yana ta hararo mu, saboda masu kallo na san za su so su shigo domin ba da tasu gudumawar. A Honorable, a gurguje bari mu ɗauki minti 3 mai amfani da wannan dama. Idan ka kalli wannan matsaloli da muke ciki na Najeriya da kuma sha'anin tsaro da ya taɓarɓare, yanzu ga shugaban hafsan sojoji da shi ministan tsaro sun tafi ƙasar waje domin nemo wato a su kawo jirage na yaƙi. Shin waɗannan harkan tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kana ganin wannan gwamnatin ta shirya magance matsalar tsaro da aka ce za a je a nemo jiragen yaƙi, wanda a baya ma an kawo irin su Super Tucano ɗin nan, kuma har yanzu dai shiru kake ji?
Alhamdulillah, ka gani, wato ba ma gaya ma kanmu gaskiya ne. Wai akwai abin da Bature yake cewa, zan fassara shi da Hausa, wai you cannot continue to do one thing and expect a different result. Ba za ka ci gaba da yin abu ɗaya ba kuma ka nemi cewa kana ga sakamakon shi zai canja. Abin da kake yi ka ci gaba da shi, the same sakamako za ka rinka samu. In ka duba kuɗaɗen ya yi yawa. Idan ka duba menene yake kawo harkan, me yake kawo wannan kashe-kashe da harkan tsaron, an san su ai, ba wai ba a san su ba. An san dalilai ai. Duk abin da ka gani yana da dalili. Kamar kendir ne ai, ka ɗauka ka sa mishi wuta, ka san in ka zuba mishi ruwa zai mutu. To amma sai baka zuba mishi ruwa ba, sai ka je kana kawo wani abu daban, a so wani technology da ba kawo wani abu, ba zai mutu ba, zai dai dinka karuwa. To abin da ake duk wannan magana da suke yi, shi ministan tsaro ba wani abin da ya sani akan tsaro. Shi har hafsan haskan shi chief of army staff kenan da su chief of defense staff, su sun san harkar tsaro, amma su ba za su iya su ba da shawara ba, su faɗa abin da ya kamata a yi, saboda su ma da kansu sun zo ne suna so su wawure abin da saka a cikin aljihunsu. To mene, to ta ya za a samu ci gaba? In ka duba yau Wanda suka yi chief of army staff, chief of su kamar su Sadiq da su Buratai da su billionaires ne. Kuma menene yake kawo ci gaban rashin tatin tsaro? Duk lokacin da ka kawo soja, kamar harkan terrorism ne, duk lokacin da ka kawo soja a ciki, to ka ɓata labari, ka ɓata wani Abun ba zai ƙare ba.
Abun ba zai taɓa ƙarewa.
Dan ɗaya kaga za ka samu cases na da yawa, kamar cases na fyaɗe, za ka samu cases na cin hanci da rashawa, za ka samu cases na take haƙƙin bil'adama, kuma abin zai daɗe.
na take haƙƙin bil'adama.
To an san da wannan duk ba sani ba. Shi soja ba harkan shi ba ne wannan.
Shi harkansa na yaƙi ne, ƙasa da ƙasa, ya kare ƙasa daga
Ka je ka ɗauko wanda ba harkan shi ba, ka zo ka sa shi. Yanzu ka ɗauko likita ne ka ce mishi ya handle wannan kamara ɗin.
Lalle dai kam aiki Sai dai rusa kamara.
Ba zai rusa maka kamara Sai dai a ji a sai sabuwa.
Gaskiya.
To the same thing ne yake faruwa. Ko a yi training police. Wannan kuɗi da ake ta kashe dama ana investing akan police ne, da ya fi mana. Don matsalar mu internal crisis ne.
Na'am. A honorable, akwai ƙarin haske akan abin da shi honorable ya faɗa?
Eh to, an ce abin da ke cin wake a cikin wake take. Matsalolin nan in mun lura daga gari, ai an saba idan ka je fadan sarki, ba sarki kaɗai za ka gan a gari ba. Za ka gan sarki da fadawa.
Ƙwarai da gaske, yan zaman majalisa.
Ya zama majalisa a cikin gari. Ai muna da sarkin yaki, muna da sarkin baka, muna da JTF ma ake ce da su, wanda akan kafa, akwai vigilante.
Civilian JTF, na'am.
To kowace gari tana da irin tsarin nan. To kamar shi honorable ya faɗa, a yi partnership da polisawa da yan vigilante da yan JTF. Kagan idan aka yi partnership, ko da training ne ma a ba da, gwamnati ta ba da gudumawa, a koma local government by local government, local government guda 774 da muke da su a Nigeria, a koma a wurin nan matsalolin suke. Idan ka koma local government, kowa ya koma ward ɗinsa. A ward kuma ka san garurukan da kake da su a ward ɗinka. Kowane gari tana da fada. Idan aka yi partnership ɗin nan, to ai bayan da za a ce bako ya shigo gari ba sani ba.
Ba a san da zuwansa ba.
Dole idan bako na sokawa daga titi ma an san bako ya shigo gari.
An san bako ne, ƙwarai da gaske.
Wani irin mutum ne ya shigo. Kagan idan communities ɗinmu sun lura, su ne za su san yan fashi da kuma na ƙwarai. To idan aka samu partnership, in dan fashi ya shigo gari, daga community ne ma za a ba da information ma police.
Hukumomin tsaro.
Sai ka gan an tsare. Idan aka tsare gari, ai kowa ya tsira.
Ƙwarai da gaske.
Kasan ta tsira. Amma idan aka bi daga sama yanda muke jinta yanzu, ai wannan ba aikin sojoji ba ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Aikin sojoji ai nashi daban, nasu daban.
Kwarai da gaske. To ina gani a daidai wannan gaba za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka karanto kanun labarai daban-daban daga jaridu daban-daban wanda ɗan suka fito a sanyin safiyar yau. Kana bakin nawa a gefe guda, ina tare da Honorable Joshua Ishaku, wanda yake tsohon kansila ne daga karamar hukumar Bwari, kuma wanda yake neman takarar shugabancin karamar hukumar ta wato Bwari a nan birnin tarayya Abuja. Hakanan kuma ɗan gefe muna tare da Honorable wato Dr. Ahmad wato Ahmed wato Alhassan, wanda yake kuma shi mai fashin baki na shari'a kan al'amuran da kullum. A daidai wannan lokaci za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu buɗe muku layi gami da tofa naku albarkacin bakin. Alabashi idan muka da shirin sai da an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda yake zuwa muku a wannan safiya ta ranar Talata 31 ga watan Oktoban shekarar 2023. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji na muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban, inda bakin nawa wato suka yi mana wato fashin baki daga cikin wasu labaran. Muna tare da Honorable wato Joshua Ishaku, sannan kuma tare da Honorable wato Dr. wato Ahmad Alhassan, wanda suke mana fashin baki. A lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin, da muke ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi akan lokaci. Wannan ya biyo bayan yadda muka ɗauki wato maudu'in namu da faɗi, muka tattauna wasu muhimman batutuwa. To ranka yi, barkamu da dawowa. Ga kiranmu na farko, to mun rasa wannan kira ɗin. To masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin, tare da fata idan aka shigo za a ke takaitawa, domin kuwa lokacin ya riga ya tafi. To a Honorable, bari mu kalli waɗannan matsaloli ɗin. Al'umma suna iya ba da gudumawa wajen kawo ƙarshen abin da muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki a Najeriya?
A sosai mana.
Na'am.
Al'umma suna so za su ce to su waye kasan?
Na'am, to bari mu ɗauki wannan kira na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. To barkanka dai, a gurguje, bamu da lokaci. Na'am. Na'am.
Duk da yake mun samu sabon gwamna, salon da ya ɗauka ba na irin wancan gwamnan da ya shuɗe ba ne. Ya ɗauki yan bijilanti waɗanda za su kowane ƙananan hukumomi waɗanda za su farma waɗannan mutane a cikin inda ma su ma za a je a jeji. To amma mu abin da ke ba mamaki daga gwamnatin tarayya, da aka ce an je sau jirage har guda uku na yaƙi waɗanda za a zo a kai waɗannan mutanen. Su waɗannan mutanen fa su ba magana ba ce ta jirage, musamman inda za a ɗauki irin maganganun mu da muke ba da labari a kafafen watsa labarai irin wannan masu albarka. Waɗannan mutane su matsalar su kawai waɗannan 'yan bijilanti ake ɗauka. Yanzu inda ce gwamnatin tarayya tana so ta kawo ƙarshen wannan, ta magance wannan tashin hankalin da ake hawa da shi na 'yan bindiga da masu ɗaukin mutane ɗin da masu garkuwar mutane ɗin nan. 'Yan bijilanti ɗin nan kaɗai za ka ɗauki su a kowace ƙaramar hukuma da lungu-lungu, kowanne akwai mai anguwa, akwai margatai wanda su ne za su kawo inda mutanen a kasance su, a ba su kayan aiki su shiga. Ina mai tabbatar maka, wallahi tallahi, in dai aka yi haka, wallahi ko wata 3 ba a yi, wa'annan mutanen sai an shafe su gabaki ɗayan sa ƙasar nan gabaki ɗaya an shafe su. Amma yanzu an ce an kwashe wayannan kuɗaɗe, an je an so jirage na yaƙi da za a yi. To kuɗaɗen da za a ɗauka a je a sayo wayannan jiragen, to a ɗauki kuɗin jirgin na ya tallin tal a zo a fassara shi a wa'annan talakawan da za a ɗauka su shiga cikin dajuna, ana biyan su naira 50,000 50,000 kowanne wata. Sai an kawo ƙarshen wannan abun. Fatan ma nan Allah Ubangiji Allah zai kawo shugabanni waɗanda suke ƙaunar mu, waɗanda suke son su, ba waɗanda suke kishin kankin kansu, suke kare, suke kwashe dukiyar al'umma, suke sa su mai da suna.
Na'am, to muna
Daga Abu Oga mai kantin sarki daga jihar Kaduna.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Murya ce sai a kasan yanayi na mura.
Eh, Na tare da fatan za a takaita saboda lokaci ya tafi.
Sai a hankali.
Na'am.
To ina da yan baki sannu da zuwa.
To suna amsa.
Kuma sai sun yi maganganu suna masu ma'ana.
Na'am.
Abinda muke cewa, wannan Najeriya wallahi ana ɗauko mutane wanda ba su san makamar mulkin ba. Mulkin ma inda su kama shi ma ba su san ba. Kawai su zo su ta matalarsu, su yi abin da suka ga dama, su yi dama su kawai su tafi. Kuma shi Atiku da yake cewa wai mulkin a maida shi shekara 6. Ya aka maida mulkin ire-iren wannan halin da 'yan Najeriya suke ciki, ai cewa za ka yi ma wasu duk sun mutuwa da wasu inda rayuwar na gaba wasu su suma. Abin da muke cewa, wallahi wa'annan in za ka ɗauko abu ka ɗora shi daidai inda yake, to ana ɗora mana mulki wanda ma ba su san makaman mulkin ba, ga mu nan sai ba musu. Sai za ka gane tun daga wannan gwamnan banki da ya zo ya jagwalgwala mana kuɗin Najeriya, ba su san abin da suke ba wa'annan shugabannin. Kawai mu dai muna addu'a Allah ya kawo mana mafita. Yanzu ba muna da jirage ba ta kana duk wanda Buhari ya sa aka kawo, to kuma yanzu wasu irin jirage za a kawo? Me za mu ci da su? Mutane ƙasa suna fama da wahala, kashe-kashe ba a fasa ba, duk wani abu ba abin da aka fasa, matsanancin rayuwa, Rashin abinci, sai ma kana shiga cikin talakawa kamar mu za ka ga irin, ba wai wanda suke Abuja ba, wannan wanda muke a jihohinmu na Katsina ko kuma cikin jihohi, yadda mutane ke fama da tsadar rayuwa. Ga 'yan majalisa, rashin sanin makama aiki ne. Wallahi wa'annan shugabannin ba su iya mulki ba. Wa'anda wannan shugabannin wanda ko mulkin gidansu ma ba su iya yi, ballantana su yi mulkin Najeriya. Ana ɗauko mutane ne kawai ana ɗora su ba inda suka dace ba, inda za su zo su yi ta kuma su har su gama su tafi. Mu in son samun mu ne, amma mai da yanzu mulkin nan shekara 2 ko 3, yadda za su yi su ba mu wuri ko mu zaɓi wasu in muna da rayuwa.
Na to muna
Allah ka da ƙasar mu Najeriya lafiya.
To muna godiya.
Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Muna fata a ɗora mutane waɗanda suka san makama aiki, ba waɗanda ma ba su san makama aiki ba.
Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci.
Allah ya kowa gidajen shi lafiya.
To muna godiya, Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Muna godiya sosai, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. To gashi mun rasa wancan kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na a gurguje garkuwa, lokaci ya tafi.
To ina muku fatan alheri.
To, barka.
To abin da za mu yi bayani a nan shine tun da lokaci ya wuce. Za mu ce dai komai ake yi dai yanzu ta ta kare, an wa mai dami ɗaya sata. Yanzu ya rage ga 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin ƙasar nan. Su buɗe idanunsu, kuma kamar yadda shi gogon ya faɗa kan cewar ga abin da yake ciki a Najeriya, ba zai bari a yi wannan cin zalin ba. Kuma muna nan muna ƙara faɗa wa gwamnati, mu abin da muke buƙata shine zaman lafiya, su rage wannan kashe-kashen da ake yi da sace-sacen al'umma. Sannan kuma dan Allah wannan hukumar da aka sa mata tsadar rayuwa a cire mu a ciki. Ya ishe mu haka. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A gurguje, lokaci ya kure, muna da minti 3 da ya rage gaba ɗaya.
Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya galau, dan Maliki Firo, a gurguje, bamu da lokaci.
Eh, a gurguje Malam Abdullah, na zo na samu nisa. Amma daga Abdu da masu kira na ɗan sama abin da zan faɗa. Malam Abdulfatah, ya za a yi 'yan Najeriya su zo suna kuka da abin da suka shuka da kansu? Na ji wata ta kira tana ce an ɗora mata shugabannin da ba su dace ba, wa ya ɗora? Mu muka ɗora. Don Allah, don Annabi, 'yan Najeriya su daina kuka da wannan gwamnati. Wannan gwamnati su yi mata addu'a Allah ya cece mu. Gwamnatin da ta duba mu shekara 8, aka zo kuma aka sake aka ce ta zarce. Gwamnatin da mun ɗauka ma a cikin shekara 4 za a ruguza APC a Najeriya, an zo an ce a'a, kaza kaza kaza, kuma yanzu muna kuka alhalin mu muka zaɓi abinmu da kanmu. Don Allah 'yan Najeriya su dinga yi kansu adalci. Ko mulkin soja ne, ko kuma kwamishina ne, ko minista, zaɓe ne fa ake yi, kuma 'yan Najeriya ne suka zaɓi Ahmed Bola Tinubu ya shugabance mu. Don Allah 'yan Najeriya su yi kansu adalci. Babu wani shugaban da aka ɗora shi ba tattare da zaɓinsa muka yi ba. Ku tashi lafiya, dan Malikin Siro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya. Saboda ƙarancin lokaci, ga kiraye kirayen ku suna ta zuwa. A honorable, a gurguje, muna da minti 2 da ya rage mana. Me za ka yi cewa idan ka dubi waɗannan kiraye kiraye?
Eh to, in ka ji dai maganan kukan dai guda ɗaya ne: tsadan rayuwa, kashe-kashe, garkuwa da mutane.
Kwarai da gaske.
Su ne kawai. Wato in ka duba shi talaka da kuma jama'an Najeriya ba sa neman abu da yawa a hannun gwamnati, abu kalilan suke nema. Kamar yadda shi honorable ya magana, ya baka wani tsari yadda za a yi na wuri a Bwari Area Council, inda za a buɗe kaman wurin gari ne zai zama wurin gona inda za a yi ta abinci, kifi ne, kiwon akuyoyi ne, kiwon kaji ne, kiwon menene, lambu da waɗansu abubuwa da yake ga babban dam. Wa irin wannan tsarin za a iya yin ta a duk local government na Najeriya. Zai rage abubuwa da yawa, zai rage tsadar rayuwa, zai rage kashe-kashe, zai rage. Amma sai a dinka ɗaukan kuɗi. Yanzu ma ba a maganan billions ma da kake ji, trillions ne zaka ji. Duk wannan abubuwan da kake ce sai trillions. What are we talking about? Ba ma kasan babu abin da zai yake rusa mutum a matsayinka na ɗan adam in ka tashi kana ma kanka ƙarya, to ba abin da za ka yi ma rayuwanka. To mu a Najeriya, da mu da shugabanninmu da mu kanmu, Duka ba ma wanda ba ma magan mu gaskiya. Ba ma makan mu gaskiya.
To
Saboda haka haka za a ci gaba.
Na to, Honorable, gare ka, muna da minti 1 da ya rage mana.
To, na shawarar da zan bayar, Bature ya ce a koma base. Menene base? A koma ga abin da zai kawo mana cin gaba. 774 local government da muke da su, a sa su su yi aiki. Gwamna shi kaɗai ba zai iya riƙe state ba. Amma idan aka sa local government ta aiki, ward ta yi aiki, to kagan za a kashe duk da matsalolin nan. Amma idan aka ce shi shugaban kasa shi kaɗai ne fa da kuma ministocinsa, ba zai iya ya kai 774 local governments ɗin nan ba. So ni shawarar da zan bayar kenan, gwamnoni su haƙuri su sa local government structure ɗin ta aiki. Idan aka yi haka, aka yi partnership ɗin nan, gaskiya za a samu sauƙi.
Na'am, to muna godiya sosai ƙwarai da gaske da wannan amsa gayyata da kuka yi a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu da aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin tun farko tare da abokiyar aiki na Fatima Nuhu Abdullahi. Sai kuma bakin namu da muke tare da su, wato Honorable Joshua Ishaku, tsohon kansila ne daga karamar hukumar Bwari da ke nan birnin tarayya Abuja, kuma da wato yana dan takarar wato shugaban karamar hukumar ta Bwari. Sannan kuma a gefe guda muna tare da Dr. wato Ahmed Alhassan, wanda yake mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.